Na Ali ba asawa tuga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kuwa fata alkhairi da kyakkyawan zato.
Na'am. Aminu, wannan wasa na mashin wanda yau Juma'a, yau ne ranar za a fara fafata shi. Kuma kowane ɓangare, kudu, arewa da gurmaɗa, sun ware 'yan wasansu. Da farko za mu so mu ji wani tsari kai ne mai gidan damben nan. Wani tsari ka shirya a wannan wasa na mashin, wanda kuma a kwana nawa za a wannan dambe na mashin a gama?
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Lallai ilahin gaskiya na ji daɗi yadda na ga kowane ɓangare sun ba da haɗin kai da goyon baya da suka zo suka ɗauki 'yan wasansu, wanda ka san na gaya maka za mu ba 'yan kallon dama kowane gefe su turo ɗan wasa guda huɗu huɗu su ba mu, saboda wasu matsaloli da suke tasowa, in ka zo ka ɗauki ɗan wasa sai daga sama zai ci ma ye mu da wani aka ɗauka. To an zauna da su da kuma coaches ɗinsu guda uku. Daga ɓangaren kudu kaga da Kanji Mama da ɗan Galadima, kowa da ya san Kanji Mama Shago Haruna Gazabo, tsohon ɗan dambe, shine coach na Kudawa a jihar Katsina. Shukura na yaran Mamman shine coach na Jamus a jihar Katsina. Sannan Muhammad Ebir shine coach na Gurmaɗa a jihar Katsina. To yayi waya ya ce yana kan hanya, amma sun ba da 'yan damben su mun cire. Kuma yau yau ɗin nan Allah da Juma'a za mu kaddamar da wannan wasan. Kuma wasan za mu so mu shi a cikin kwana 14 ne kacal, saboda akwai aika da suke A sati 2 za mu karkare wasan a kwana 10.
Sati 2 kenan.
Shi wannan sati 2 za mu je cikin lokacin shi wanda ya saka abin za mu ba cikin kwana 4 nan hijirar da zai zo a zo a yi final dan ya damƙa wanda ya ci a hannunsa.
Wanda Allah ya bawa.
Sannan duk wanda ya buga koyo ka fara ka faɗi kana da 20,000 a ranar final. Na ɗaya za a bashi mashin, na biyu za a bashi naira 250,000, na uku za a bashi naira 100,000. Kaga in Allah ya kashe kamar kimanin naira miliyan 2 saboda inganta wannan wasa.
Banda mashin ɗin kenan.
Eh, kamar
Mashin ɗin ya kai kimanin kuɗi nawa?
Zai iya kai naira miliyan 1.5. Kaga in ka auna da yau zai iya ga su a zo a masu wannan hidima. Ga alƙalan wasa, ga 'yan jarida, kukan ku ya ce a baku naira 50,000 ku je ku sha ruwa. Sannan maroƙa ya ce a ba su naira 30,000 su je su sha ruwa. Sannan makaɗa za su samu naira 100,000 a hidiman nan. Kaga an gode ma Allah, ci gaba ya zo.
Aminu, abin da mutane za su so su ji, wasan nan mutum 12 ne, huɗu nan, huɗu nan, huɗu nan, mutum 12 kenan ko? Wannan wasa tsarinsa kowa zai buga da kowa ne ko kuma duk wanda aka buge shi ya tafi kenan?
Gaskiya ba wani wanda zai knock out.
Knockout.
Kawai in ka fara an buge ka an cire ka. In ka fara an buge ka an cire ka.
Duk rana wasa nawa za a yi?
Duk rana za mu yi wasa guda biyu. Kamar wasan da za mu yi, kaga za a sa da yar mage na ɓangaren kudu da Bahagon Yayan Tarasa na ɓangaren Gurmada. Sannan damba na biyu za a yi damba da biyun Sama'ila daga ɓangaren kudu, sai Sila Kashagon ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus, wanda diyo ne za a buga wasannin nan.
Idan ka duba wannan wasa na mashin wanda za a fara shi yau a jihar Katsina a gidan damben da ke Open Theater, gidan damben Aminu Sandamba, kai da muke tattauna da kai. Mashin ne na shugaban ma'aikatan da wanda shi ya sa shugaban ma'aikatan gidan gwamnati a Alhaji Abdulkadir Andaje. Wannan mashin za mu iya cewa shine na farkon sawarsa ko kuma ya taɓa sa wani abu wanda aka taɓa fafata wasa da shi, musamman dambe?
Gaskiya wannan shine farko. Dan lokacin da ya zo gidan damben akwai aiki da ya kawo shi wanda yake na gwamnati ne, ya zo ya duba kan inganta abin, sai abin ya burge shi, sai ce a da daɗi shi ma ko zai zo saka mashin domin a ƙara ɗaga darajar wasan nan. So already kuma muna da wasa da za mu yi wanda ka san ranar 14 ga wata za a rantsar da ciyamomi na jihar Katsina. Local government 34 wanda Allah ya bawa aka zaɓa. Su ma sun same ni, Algon ya kira ni, suna tunanin menene wanda za su saka.
Eh, na wanda za a fafata Damben ya ɗau hankali haka kenan.
wanda za a fafata akan ranar. Ya ɗau hankali a jihar Katsina. Ai mun gode ma Allah, mun rene zace yana tata har ya kai ga wani abu. To wannan nasara ce da godiya ga Allah da jajircewa irin tamu.
Alhaji Aminu, wannan wasa na mashin kamar yadda ka ce knock out ne, duk wanda aka buge shi an buge shi ya tafi. In aka duba wasa biyu za a yi duk rana, ai wasan ba zai kai sati 2 ba kenan.
Eh, ai abin da samu ka ce maka haka, ka san duk abin da za ka yi, ita final sai ka bata lokacin ta na daban. Yau inda ni ne na saka zan bugi gaba in ce rana kaza zan yi final. Wataƙila akwai yanayin aikin gwamnati, akwai yanayin uzuri na rayuwa. So muke dai a kwana 14 nan Allah ya taimake mu mu tsinci abin, dole mu hisabi ranar da zai zo ya kama a yi final a rana kaza.
Wannan mashin kamar yadda na gaya maka ɓangare uku ne, kudu, arewa da gurmaɗa, kowane ɓangare sun fidda 'yan wasan su.
Kai a matsayinka na ƙungiya wanda kake tsakiya, ya kake so wasan ya kasance?
To ni alhamdulillah, gaskiya zan so a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Zan so a ba da haɗin kai da goyon baya. Kuma duk gefen da Allah ya ba wa mashin ɗin nan, to su taimaki ɗan wasan da Allah ya ba su, haɗa mai wani abu na kirki wanda zai je ya sha mai ƙila zuwa gida.
Akwai da yawa wani hali da wasu 'yan kallo na wasu ɓangarori suke, bari iya cewa wannan ɓangare ko wannan ɓangare ko wannan ɓangare, kowane ɓangare suna yin irin wannan halin. Shine ana gasa irin wannan, idan aka buge maka naka, sai ka ce wannan ba kisa ba ne. Ya kuka ɗauki tsari wajen magance irin wannan abu?
To gaskiya za ka samu mu Katsina, Allah ma bai taɓa jarabtar mu da irin wannan abu. Saboda inda za a kashe ɗan wasa a ce ba kisa ba ne ba, ba laifin mai gidan dambe ba ne, ba laifin ɗan wasa ba ne, jarabta ce Allah ya kawo ma. To muna roƙo da Allah ya tsare mu daga ganin wannan jarabta. Kisan duk da za a yi zo da gardama, Allah ya jaye shi. Muna so duk wanda zai faɗi, Allah ya kawo haɗo shi practically a gani, ba sai an zo da gardama ba.
Yawanci ku ƙungiyoyin dambe, zan taɓa maka inda ba ka so. Yawanci ku ƙungiyoyin dambe ana zargin ku da cewa in akwai wani ɗan dambe da kuka fi so, to duk yanda za ku kai shi ya ci gasa, sai kun kai shi. Ya wannan batu yake?
To ka san da abin da aka ce ƙungiyoyin dambe, ni ba zan ware kaina in ce ban ciki. Amma dai za ka ji magana ta ɗaya ce ba. Duk abin da ka sa tsakaninka da Allah, to kar ka ce wani kake so ya ci. Ko da kana da wani wanda kake so ya ci a ranka, dan ba za ka ce kila ba wanda na fi so akan wani ba. Ko ba ka ba, duk ɗan adam yana da ra'ayi. To in ta zo da aka buge shi, wallahi sai an zagaya kuma sai an ba da kisa. Yau kila akwai wanda zaka ce wani na man biyayya, yana mutunta ni. Inda ni nake ɗauka abun nan, da zan ɗauka in bashi. Ai in gasa zaka sa, in har kana da wanda kake so a ranka ka bashi, to kai ai gasa kawai ka bashi abu.
Ka bashi gaba ɗaya ba?
Inda yanzu ni wannan mashin da za a sa, akwai wanda nake da ra'ayin in matsa sai ya ci. To ina da na san mutum ya kai 10 wanda zan sa ya bashi mashin kyauta. Da sai in sa kawai ya bashi. To amma shi abin da aka ce gasa, jarunta ake so a gwada. Kuma yanzu kila akwai wanda na sani, akwai ɗan dambe wanda na ban maraina, in Allah da zan sa mai abin arziki, wanda ba dambe ba ne ba. Yadda ya zauna ya mana biyayya tsakanin shi da Allah, to mu ma muna da hanyar da za mu a gwamnatance da kuma mutanen mana arziki mu sa a taimake shi.
Haka ne.
Amma a wurin gasawa in ya faɗi shi kenan.
Aminu, wannan wasa za mu iya cewa ya ɗau hankali a jihar Katsina, kamar yadda ka ce za a yi wasa na waɗanda suka lashe shugabancin ƙananan hukumomi a jihar Katsina. Sannan ga shi wannan shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina shi ma ya ɗauki mashin ya sa. Kusan za mu iya cewa abin wasan yana haɓaka yana haɓaka a jihar Katsina. Me kake gani ya ɗauki hankali na su irin waɗannan wakilan gwamnati wajen shigowa wannan harkar wasa ta
To gaskiya shi da ya zo, kamar abin da ya ce mana ya ɗauki hankalin shi. Ta yadda ya ga gurguzun matasa sun taru, kuma ya ga babu rigima, babu fitina, ana annashuwa. Kuma wai har an gama ya ga wai in wasar da ake damban nan, wai in kamar ai abin da ya ɗauki hankalinsa da ya zo, damban yan mage ne da Dogon Jamilin Banki. A ranar ne ya zo da ake damban, ya ce yadda ya ga yaran na damban, ya ga in kallo kuma kamar a taso a buga a hau sama. Sai ana tashi kuma ya nemi kowa cikin minti 20 Ya rasa, babu inda wani abin da shi Ɗauka zai da ya ma ce me ma za a hau sama ko a kawo jami'an tsaro su kai Yawa, ya ce to gaskiya abin sai ya burge shi.
Ya rasa. In bai sa ba zai ɗauka faɗa za aka tashi. Ya ga na ga inda yake zama an kulle.
Ya ga an gama salin alin kuma ya ta ya ma so ya ma yaran wata kyauta saboda yawan jama'a da yawa ne, ya ga ba zai iya hawa sama ya ba da wani abu ba. To menene abin da zai yi shi ma na jin daɗin shi, yadda ga kuma matasa ne zalla suka zo suke damban nan, ba su matsa gwamnatin jiha ba, ba su shiga wani abun da za a ce na Allah wadai ba, sun cire ƙarfinsu suna neman na kansu. Ya ga ta wace hanya zai biya taimaka. Ya ce to lalle ilayin zai ɗauki mashin ɗin ne ya sa ya ba da gudunmuwa a yi gaban shege da ake abin.
A Aminu, ana ganin kai matsayinka na ƙungiyar jihar Katsina kana daga cikin ƙungiyoyi, ko in ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suke yaƙi da harkar shaye-shaye. Wanne ƙoƙari kake ƙara yi wajen ka ga ƙara daƙile harkar shaye-shaye a cikin 'yan dambe?
Alhamdulillah, gaskiya muna ta bakin iyayenmu, kuma tsakani da Allah, Aliyu ɗan jarida, kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Tsakani da Allah, yaran nan suna ɗauka abin da muke gaya masu, suna ji. Kuma in Allah ya so ya da ai ba za mu ci ƙyale su ba. Dole ta hanyar faɗakarwa da ta goranta masu. To kai wani da ka zo, ga abin da wani ya tara, kai mi ka aji?
Kai kanka tunani mana. To yanzu inda Allah ya taimake mu, rigar ma suke wurin aje wani abin arziki.
Yanda ba kamar da ba.
Yau ba kamar da ba. Daga azumin nan, kafin a ta azumi zuwa yanzu, mun samu canji. Kuma sun fara gane cewa lalle ilahin abun nan da suke ba mai kyau ba ne. Iyayen gidansu masu yi musu alheri ba sa so. Ku yan jarida su da ke ɗauka ku tallata su ba kwa so. Mu in masu gidajen damben nan ba ma so. Wallahi suna ragewa. Kuma in Allah da nan da ɗan lokaci abin zai zama tarihi. Ka san ba za ka iya raba mutane da abu duka ba. Amma in kana yin kana faɗan daƙile, mutum zai yi gaban ka sanadiyar faɗa yana ɓoyewa. In zai je ɓoye in wurin yayi a gaya ma kai mai faɗa ya zo ya aje, kuma ai jikinsu za ka fara kallo kawai da rigunan da ke jikinsu, muna samun sauƙi. To sai dai muna ta roƙon Allah a taya mu da addu'a, kuma ku ma ku jajirce, mu da ku mu yi gaba ɗaya.
Haka ne. Aminu, bara mu sake dawowa kaɗan kan wannan wasa na mashin. Wannan wasa na mashin, a batu na farko ka ambata duk wanda ya ba da, bara in kira abin da turanci participating. Duk wanda ya participating yana da wasu kimanin kuɗi.
Naira 20,000.
Zan so ka gaya duniya wanda ya ɗau na ɗaya me zai samu, wanda ya ɗau na biyu me ya samu, wanda ya ɗau na uku me ya samu. A akwai na huɗu ko kuma babu na huɗu?
Ba na huɗu.
To ya abin
Wanda ya na farko za a bashi mashin. Kuma mu mashin da shi ne aka yi alkawari. Kuma na san Allah da cikin wanda za su rako shi mai girma chief of staff nan zai iya haɗa yan kuɗaɗen man shi. Wanda ya na biyu za a bashi kuɗi naira 250,000. Wanda ya na uku za a bashi naira 100,000. Sannan 'yan jarida suna da naira 50,000. Maroƙa suna da naira 30,000.
Sannan duk wanda ya participate zai samu 20,000.
Wanda duk ya buga, in yau ka fara aka buge ka, Allah bai baka nasara ba, ranar final za a baka 20,000. Amma in ka tafi baka na aka final, to baka da haƙƙi a gurin.
Ka yi batu akan wannan wasa, duk wanda bai zo ba za a ɗaga masa ba. Babu daga kafa?
A ba daga kafa. Ai daga yau ɗin nan in Allah ya so ya yarda, wanda duk bai zo ba za mu ɗaga hukko ba. Saboda duk abin da ka tara to ka yi shi don gaskiya. Amma kamar akwai rauni wanda in aka tabbatar da kila A cikin wasa.
A cikin wasan kenan.
Yau ina da damba, zan yi damba ni da Aliyu. Sai yau da zo ila a damban kasuwa ne rauni. To za a canza ma damban.
Aminu, kusan za mu iya cewa wannan wasa wasa ne kamar yadda na gaya maka da farko yana ɗaukar hankalin 'yan kallo. Me kake buƙata ga 'yan kallon jihar Katsina akan wannan wasa?
To alhamdulillah. Abin da nake buƙata ga 'yan kallon jihar Katsina, abin nan dai da suka saba ba mu kullum, haɗin kai da goyon baya. Saboda ba za mu iya yi ba sai su. In babu su ba za a iya yi ba. To su gaba da ba mu haɗin kai da goyon baya. Saboda nasara ta ita ce nasarar jihar Katsina a wannan hidima. Yau dai ba za ka ce ka ɗauki ƙafa ka tafi wani gari kallon wasa ba, ana yi a garin ku. To ba iya ni kaɗai ba ne nake inganta da 'yan kallo da kuma warauta labarai da su 'yan wasan. Sannan duk wata doka da ka sani mun tanada a damben nan, mun tanaje ta kuma mun san da ita.
Abu na ƙarshe Aminu, zan so na san kamar yadda ka sani wannan wasa ka ce duk wanda bai zo ba za a ɗaga masa Waƙo ba.
Haƙo ba.
Idan kuma mutum ya rauni na cikin wasan shi kuma za a ba shi dama A baka lokaci har Allah ya baka sauƙi.
A ba da lokaci.
Su 'yan damben me kake buƙata da su?
To 'yan dambe abin da muke buƙata da su.
Ka san akwai wanda in an buge shi, in ya ga gasa ce, in an buge sai ya zo yana hayaniya cewa ba a buge shi ba. Akwai wani doka da za a ɗauka kan irin wannan halin?
Eh, kusan ni gaskiya tun da nake dambe ban taɓa ganin ina dambe ba an buge ɗan dambe a gasa ya ce bai yadda ba. Ai shi sa na roƙi Allah, duk abin da zai kawo mana matsala Allah ya janye mana shi a cikin wannan gasa. Duk wanda faɗuwa za ta zo ma, Allah ya sa mai kisan da bai iya gardama.
Duk wanda zai kagar dama ɗin kenan.
Yawwa, Allah ya janye. Yau kayan kudo ma bugun mutum ka zame ka faɗi, ka ce baka faɗi ba, ka faɗa yi kai ma taran za ka kashe wani.
Akwai dokoki, Aminu, a harkar nan ta gasa. Na farko akwai doka wannan aka ce an hura. Idan ka shafa, in aka riga aka hura sai ka taba ƙasa, kan akwai wasu al'ada ta 'yan dambe wanda ana hura wasa mutum zai taba ƙasa ya ce wa zai shafa ƙasa ya taba a hannunsa. A dokan gasa wannan an cire ka. Sannan abu na biyu akwai fita layi. Kuna da wannan tsarin?
Gasa ta wani gari ke da wannan. Ni babu wanda zai ce mana wai dan ana dambe dan dambe ya duka ebo ƙasa ya sha hannun shi, ba uban da ya buge shi, yana nan. Ba a buge shi ba. Na yi dambe Yawa.
Fita layi fa.
Kamar yau ai starting ne dambe na ko? Kamar yar mage da bahagon hayya. Yau za su yi dambe ba layi. In sun yi turmi uku Ba kisa.
ba layi.
To gobe in sun zo zan masu layi.
Za a sata musu layi.
Za a sha ta layi.
Ok, yanzu na fahimce ka, idan aka yi damban babu fita, babu layi. Misalin aka yi dambe ba a cire kowa ba, za a ƙara maimaita damban?
Za a maimaita dambe gobe a yi layi.
Misali yanzu a ce an yi damban nan an sa layi, sai aka dambe kowa bai fita layi ba kuma ba a kisa ba. Ya ta Za ki Ok, za a yi Za a yi yes and no kenan?
Ƙuri'a za a yi. Za a yi ƙuri'a. Za a yi ƙuri'a. Yes and no.
Ok.
Kuma ta
Wa ana cewa yes and no kuma wai ba ta fidda gwani.
A ƙarya ne. To gwani kai ka san shi? Ai Allah ne yake yi. Ba ka iya takura ma Allah ya canza tsarin da ne yi ga wani ɗan adam. Yau in aka yi damben ba layi, turmi uku ba kisa. Shikenan. Gobe da kun zo layi za mu yi. In muka yi muku layi za ku turmin ku uku. In kun yi turmi uku, a turmi ɗaya da za ku yi layin ku yana nan. In za ku koma turmi biyu za mu rage ma layi girma. In nan ma ba wanda ya cire wani, za mu ƙara rage ma layi girma. To da kun yi wannan babu za a yi ƙuri'a. Yes da no.
Yes, yes and no, eh.
Kuma yes da no da za mu yi, kowa sai ya buɗe abin da ya ɗauka. Saboda mun samu wata maƙarƙashiya an ce ana no biyu.
Duniya ta gani.
Wasu su ɗauka. To mu nan ba a yi. Ba uban da zai no biyu. Za a yi yes da no guda biyu. Wanda ya ɗauka ya buɗe na ɗauko no. Sannan wanda ya ɗauko zai zo buɗe ya Yawwa.
Ya buɗe kowa ya gani.
Saboda mu ba mu tsara ba dan wani ya kai final. Wanda Allah ya kai shi Allah ya bashi.
Aminu, abu na ƙarshe game da wannan wasa a wannan tattauna da muka yi da kai.
Sannan ina da tambihi. Mutane su sani kowane gari da dokar shi. Ni dan ana da ɗan dambe ya ɗauki ƙasa.
Ya shafa ƙasa.
Ya shafo ƙasa. In dai aka buge ka kace kana roron wake ka dawo ƙasa, Allah ka faɗi.
Nan kisa ne.
Amma Abokin damben kana in kana nan.
Amma kafin a taka. Eh, kafin a taka.
Dan an busa bai buge ka ba. Ko irin na zazu ya je samu wuri ya zauna ya dawo. Is okay ni a yi dambe.
Eh, entertainment ne.
To ka sani ko nan tambayar shi take. Na san Isa mai kwalba. Na san Umar na Bacira. Na san wanda da damar su in ma zai damban sai ya bugi ƙasa ya rantse. Sannan a zo a aikin. Yanzu ba mai takwasara. A damban na kasuwa wani lokaci sai ya bugi ƙasa ya rantse ce za a yi amarya.
Sannan haka ɗin za a yi.
To kuma kawai da an zo gasa ya yi haka, ya ba za a mai adalci ba? In dai an yadda in ya bugi ƙasa haka a damban kasuwa, a na gasa cire, to a na kasuwan ma an kashe shi. To ba za a kawo wani tsarin da babu ba. Ni babu wanda zai ce in wani ya aibo ƙasa doka ce, ni ban sata ba. Ban kuma yarda da ita ba.
Aminu, a wannan tattauna akwai abin da kake so ka faɗa wanda ban tambaye ka ba ka kulle min da shi? To menene?
To babban abin da zan faɗa da baka tambaye ni ba, godiya ce za mu yi ma Allah na yadda yake ba mu nasarori akan duk abin da zai muka tunkara. Sannan in gode mu 'yan kallon jihar Katsina ne da suke ƙaunar wasan dambe. Sannan in gode mu 'yan dambe na ɗaukacin Najeriya yadda suke ra'ayin jihar mu suke zuwa suna yi. Sannan in gode mu 'yan jarida mawarauta labarai wanda da ku ne ake kama inganta wannan wasa. Babu wani abin da zan faɗi ba haka ba.
Haka ne.
Na kuma gode ma Allah, na gode muku.
Haka ne.
Allah kuma mai da kowa gidajen shi lafiya, ku da kuka kawo mana ziyara.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa kenan da Aminu Sandambe, ƙungiyar damben jihar Katsina. A wannan wasa za a fara fafatawa yau Juma'a wanda ya daidai da 11 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, wanda mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina Alhaji Abdulkadir a Mamman Andaje, wanda shine ya saka wannan mashin.
Mamman Nasir Andaje.
Za mu iya cewa masu kallo, yau ne za a buɗe wannan wasa, don haka masu kallo muna gayyata kowa da kowa na birni da na ƙauye domin ya zo ya fara kallon wannan wasa, ya ga yadda za a fafata tsakanin namiji da namiji. Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wage ya ce maza ya ki wage. Ibo.